Haila na ƙara dawowa. Wancan mun ba da na wargaje karfa, to bari mu ba da na karfa guda ɗaya. Idan aka muka kutse cikin neman aurenka, idan aka muka kutse cikin neman aurenka, kana neman aure sai wani ya muka kutse ya je ya shiga, sabida an nuna maka kai almajiri ne baka da kuɗi. Yawwa, to ka rabu da su, ka rabu da su. Wannan sirri da zan baka idan ka jarraba shi, insha Allahu za ka yi wa Allah godiya. Ka je ka samo gashi na mahaukaci. Idan baka samu gashi na mahaukaci ba, to ka tabbatar ka samu tsumman mahaukacin. Idan ka samu tsumman mahaukacin nan, to sai ka rubuta tabbatiyada a jikin baƙar takarda ƙafa ɗaya. Ka rubuta faman nakasa fa inna ma yankus ala nafsi ƙafa ɗaya. Ka rubuta wa alqaina bainahum al-adawata wal baghda'u ila yawmil qiyama ƙafa ɗaya. Amma duk mimun ɗin da yake ciki za ka buɗe. Daga ƙarshe ka rubuta falfariƙati farƙan a ƙasa, ka rubuta falfariƙati farƙan a sama tana kife, ka rubuta falfariƙati farƙan a gefe, ita ma ta kalli cikin rubutun, ka rubuta falfariƙati farƙan duk dai sai su gano cikin rubutun, ya zanto sun kife wannan rubutun. Yawwa, to ka gama. Sai ka samu gashin jaɓa, ka samu gashin kura, ka samu gashin kare, ka samu gashin kuliya, sai ka haɗa, sai ka zuba a cikin wannan takardar. Idan ka zuba a cikin wannan takardar, ba don yanayin yanzu da wannan ba, bana gida ba, da na ɗauka muku hoton duka kayan aikin nan da takardar da tsumman mahaukacin duk da na ɗauka na turo muku. To insha Allahu idan kai haka sai ka naɗe layar. Za ka sa sunayensa a kaikaice sai ka naɗe. Idan ka naɗe sai ka je ka samu, ka nannaɗe da tsumman mahaukaciyar nan har yanzu. Ka je ka nemo baƙin leda na kan juji. Yawwa, afuwan layar guda biyu za ka yi. Ɗaya ka je ka nemi shuri ka jefa. Ɗaya ka je ka ƙabari na wanda baka san shi ba, baka ma san lokacin da aka binne shi ba. Ka je ka binne da niyan yanda wannan ya bar duniya, to Allah sa wance da wane su rabu. Yanda wane ya bar duniya ko kuma yanda mai ƙabarin nan ya bar duniya, to Allah ya sa wane da wane na raba ku, ku rabu har abada, yanda wannan gawar ba za ta dawo kuma ku rabu. Allah ya sa kar ku ƙara haɗa mu'amala ma sai kai haka. To insha Allahu idan kai haka, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ga abin mamaki. Yawwa, ga mai neman ƙarin bayani kafin mu cika bayanin, zai iya samun namba ta 07019971898. To insha Allahu idan kai wannan sirrin, amma kuma sharaɗi, idan ba ka da dafa'i ka je kai wannan aikin, duk iskan da ya biyo ka ba ruwana. Sakamakon abu aka ce ma da mahaukaci, aka ce ma da maƙabarta, aka ce ma da shuri, to wannan duk gidan iska ne. Shuri a banza ma wani sa'i idan ka je ka ƙarƙashin shi ka zauna, akwai waɗanda ma ake dukansu. Yawwa, to haka maƙabarta ba wanda zai iya shiga dai hakan nan ba gawa kuka kai ba ka shiga, ba ka da wani kyakkyawan dafa'i ka je ka tsaya a kan gawa, to wani abu bai biyo ka ba kai. Gaskiya al'amarin sai dai kawai duk wanda zai yi to ya tabbatar yana da dafa'i. Ni ne ƙaramin almajirin ku Sirru Rasulullah wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Allah ya mana muwafaƙa don tsarkin ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ba da wannan sirrin ba don a yi zalunci ba, sai don mu taimaki 'yan uwa almajirai wanda aka ha'inta ba ma so.